الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. 11 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin Suratul Ankabut, darasi na huɗu, za mu tashi aya ta 12 insha Allah ta'ala a cikin Suratul Ankabut. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Haka.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Kafiran Makka su ne suke faɗi ga wanda suka yi imani da annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine Allah ya ce wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu tabi'u sabilana. Waɗanda suke kafirai suke gaya wanda suka yi imani, ku bi hanyar mu. Ittabi'u sabilana ana nufin ittabi'u dinana wattabi'u millatana wattabi'u millata aba'ina. Wai ake gaya wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiran suke kwadaita musu addinin su cewa ku bi hanyar mu, ku bi addinin iyayenmu, ittabi'u sabilana, mu ne za mu ɗauke muku dukkan nauyi da dukkan wata damuwa da Muhammadu yake ce muku wai in ba ku bi shi ba za ku gamu da shi, to mu ne za mu ɗauke muku dukkan wani nauyi da zai same ku daga Allah. Kawai ku bi addininmu. Yau kafiri ne yake tallan kafirci ga musulmin da ya yi imani da annabi kuma yake tare da manzon Allah a wannan lokaci. Abin da nake so ka lura, idan har a lokacin da annabi yake raye mutanen nan tsaurin idansu ba su ji kunya ba, ba su ji nauyi ba, suke da'awa, suke tallata addininsu ga musulmi su bar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su zo su bi su, cewa duk abin da ake cewa zai same ku in ba ku bi addinin musulunci ba, mu za mu ɗauke muku nauyi. To ina ga yanzu da annabin baya nan, ina ga yanzu da suke da kuɗi a hannunsu, ina ga yanzu da suke da sarauta a hannunsu, ko suke da mulki a hannunsu, ko suke da gwamnati a hannunsu, ko suke da dama a hannunsu. Babu mamaki. Da haka musulmi dole ya tsaya akan imaninsa da addininsa, in ba haka ba za a kawo masa talla kuma ya karɓa. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم. Suka ce mu za mu ɗauke muku laifuffukan naku. Nahmil khatayakum nahmil auzarakum. Imam al-Farra ya ce lafazinsa lafazi ne na amr, wannan aya ɗin ma'anarsa wato sakayya ne, jaza'un ne, mujaza. In ittaba'tum sabilana hamalna khatayakum. Idan kun bi hanyar mu, to mu za mu ɗauke muku duk laifuffukan ku. Kamar yadda Allah ce can falyulqihil yammu bisahili. Wasu kuma suka ce wal nahmil khatayakum jazmun ne alal amr, kamar dai sun umarci kawukansu, ka annahum amaru anfusahum. Allah ya ƙaryata su, wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Su ba su isa ba su ɗauke wa musulmi laifuffukansu ko da kaɗan ne.
Innahum lakadibuna, lalle su maƙaryata ne su waɗannan kafirai. Fi ma qalu min hamli khatayahum, cikin abin da suka faɗa na cewa za su ɗauke wa musulmi zunubinsu da laifukansu, ƙarya suke, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim, za su ɗauki wato zunubansu, zunuban ayyukansu, auzara amalihim allati amilu ha bi anfusihim. In kiyama ta zo za su ɗauki laifuffukansu su nauyi na laifi, asqal ɗin ana nufin nauyin zunubi, kuma Allah zai daɗa ƙara musu wani nauyi kan nauyi. Auzara man adallu, za su ɗauki zunubin wanda suka ɓatar, suka hana su su bi Allah, kuma tare da nasu zunubin. Za su ɗauki zunubi kala biyu, zunubin su su da suke zaman kafirci, da zunubin waɗanda suka ɓatar da su. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim, kamar yadda Allah ya ce a can, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati, sai ce wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm. To shine fassara wannan aya. Qur'ani yana fassara sashen sa da sashi. Kenan wannan wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim ma'anarsa ɗaya, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, sai wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm. Allah ya ce wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun, kuma sai an tambaye su ranar tashi alƙiyama dangane da abin da suka kasance suna ƙirƙira ƙarya, suna gaya wa mutane abin da ba haka ba don su raba mutane da addini. Shi wato kafiri malam bai yadda ya zauna ya yi kafircinsa shi shi kaɗai ba, a'a, sai ya nemo ka kai musulmi da kake sallah ka yadda da Allah, haushi yake ji, yana cikin damuwa, ko ba ka ce komai ba, me yasa za ka zo ka bauta Allah? Na sani ko kuna ganewa. Ya zauna a kafircinsa shi ya je ya ta yi ya mutu ya shiga wutansa, a'a, sai ya nemi abokin tafiya. Da haka duk hanyoyin da za su bi su tallata muku addininsu za su yi. Suna da wayo, ba lalle su fito muku fili ba su ce muku a'a. Wannan marasa wayo a cikinsu da rashin wayewa su ne za su fito ƙarara. Yanzu buɗewa ƙungiyoyi ake buɗewa na taimako, ana amfani ne da talaucinku da yunwarku da buƙatarku. Hatta hanyoyin ba da scholarship ɗin nan suna da universities ɗinsu da suka tanada a duniya masu kyau, suna rarraba scholarship, kuma sun san ƙasashen da suke ɗaukan ɗalibai, sai su rinƙa ɗibansu suna kai su. Alal aƙalli ka baro ƙasarka da kake da kishin addinin, inda ake tunatar da kai Allah ya ce annabi ya ce, za ka je ka sauka a ƙasar da sai ka yi da ƙyar ka samu masallaci. Akwai inda za ka je wallahi Allah malam masallacin da za ka yi sallar juma'a babu shi, sai ka yi muguwar tafiyar da baka da kuɗin motar da za ka je. Wani ɗalibi yake ce min, ya ce a cikin irin wannan makarantun, ya ce yana karatu, ya ce wallahi duk inda za su je su yi sallah an ce ba a sallah a nan. Ba a sallah. Ku haɗu ko biyu ku yi sallah, za a ce don me yasa nan ba gurin sallah ba ne. Kuma in za ku ɓoye ku je ku yi duk makarantar duk akwai kyamara. Da haka in kun kai ku 100 ba ku isa ku yi sallar juma'a ba, ba ku isa ku musu sallah ba. Da yawa ɗalibai da suke karatu a wasu ƙasashe a waje da suna faɗa ana ji yanayin da suke ciki kenan.
To kaga ko ba komai, ko barinka aka yi ka shekara ɗaya baka yi sallar juma'a ba, ai an ci nasara a kanka. A koya maka ɗabi'unsu, ku rinka zuwa tarurrukansu, sannan kuma su suka kira ka suka baka taimako. In sun ɗora ka a wani tsari za ka ce ba za ka bi ba? Sannan ƙinsu da gabansu da za ka yi don saboda ba sa sallah ko suna ƙin annabi, yanzu an sassaƙe maka wannan abu. Da haka dole ka wayi gari sai dai ka ba su kariya ko ka taimake su. Shi ne bayan shekaru za ga mutum ya je ya dawo kwata-kwata bai damu da addini ba. To a can ya je karatu. Da haka kuma ana ganin sa mai matsayi ne, ai yayi karatu a ƙasar kaza, a ƙasar kaza. To za ga ko aiki aka bashi na gwamnati ko wani ofis, za ga kwata-kwata bai da addini, saboda shekarun da ya gaba ɗaya duk an sassaƙe mai addini. Wannan kuma wani abu ne a ɓoye, ba kowa yake iya gane shi ba, amma ana ɗaukar sa a babi ne na taimako. A ka samu scholarship, an taimake ka. A raba ka da addininka, a raba ka da son musuluncinka. Bari mu buga muku misali da za ku iya ganewa. Yanzu duk shugabannin ƙasashen Larabawa, ƙasashen musuluncin nan da suka addabi mutane yanzu, kwata-kwata suna yaƙar addini, suna faɗa da addini, gaba ɗaya almajiran waɗannan ƙasashen ne a can suka yi karatu. Yawa-yawan shugabannin ƙasashen Larabawa da yanzu suke mulki, suke azabtar da mutane, suke hana a yi addini a ƙasar addini, to za ka ga almajiran waɗannan mutanen ne. Shi maƙiyin Allah shekara 50 zai yi planning ɗin abu, sai bayan shekara 50 zai fara cin moriyarsa. Shi ya yadda ko da bayan ya mutu abin da ya tsara ya ci gaba da gudana. Za a gansu da sunan musulunci, su suke sarauta, suke mulkin, amma faɗa suke da addini. Balma in sun zo magana suna faɗin maganganu na cin mutuncin addini, tafi ake musu. Suna gaya wa 'yan ƙasar su, da kun zauna cikin ƙasƙanci, kun yi ra'ayin riƙau na addini, yanzu za mu wayar muku da kai, za mu yi rayuwa irin yadda kowa ke rayuwa a duniya. Ƙasar da annabi aka haife shi, ƙasar da Allah ya saukar da Ƙur'ani, Allah kaza kaza da sauransu. To abin da ake kenan. Yawa yawan su almajiransu ne. Da haka ko mutum zai je wata ƙasa ya je ya karatu da sunan ya samu scholarship, kawai ka cika ka samu scholarship, to ka san inda ka je, kuma ka kula da addininka, kuma ka sani wallahi akwai ajanda a kanka. Ko ba daɗe ko ba jima sai ka musu aiki. Wasu ma yawanci a can suke narkewa, ba za su dawo ba. Mutum ya je ta rayuwa a wurin da ba masallaci, ya yadda ya rayu a wannan wurin saboda jin daɗin rayuwa, akwai wuta, akwai ruwa, akwai lafiya, akwai security, akwai kaza, amma fa ba wurin sallah. In ma an samu wurin sallah, a wulakance, a tozarce. Ka kai 'ya'yanka inda ba addini, ɗanka musulmi ya tashi yana faɗa da addini, ku ta rikici da shi akan sallah, akan imani da musulunci. Kuma in ya kai wani munzali dama baka isa ka taɓa shi ba. Mutum ya zo yana rikici da 'yarsa, ta ga kafiri tana so shi za ta aura, ya ce ta dawo Najeriya, ta dawo arewa a yi mata aure, ta ce a'a, Najeriya kashe mutane ake, ba za ta dawo ba. Ana nuna mata hotunan wahalar da ake yi. Da haka ta hango wani bature ta ce shi za ta aura, shi ko musulmi ne. Dole kuma ya ƙyale ta saboda tana da human rights suna nan da yawa. Kuma baka isa ba, baka isa ba. To ba wai sai an yi maka da'awa an ce ka zo ka yi kaza kaza, a'a, a aikace ne yanzu za a nuna maka. Gashi nan wurare da yawa da ake cikin matsi da wahala suna nan suna kawo taimako, sai ka ga mutum ya ridda. Suna nan a asibitoci, akwai su ƙungiyoyi ƙungiyoyi a makarantu.
Akwai su a club club da ake buɗewa, akwai NGOs, non-governmental organizations, tallafi wa matasa, tallafi wa 'yan mata, tallafi wa kaza wa kaza da sauransu, duka da sunan wannan tallafin. Amma ina so ku gane, duk wata ƙungiya da kuka ga tana raba taimako, ko a birni ko a ƙauye fa, tana fa da manufarta, tana da ajandarta. Kar ku ɗauka taimakon ne kawai, a'a, akwai wani abu bayan taimakon. Kuma su hukumomin da suke ba su dama su zo su kawo wannan taimako sun sani. Kawai dai ana duba ɓangaren taimakon ne a ta baku taimako, amma suna da ajanda a ƙasa. Kuma ba za su gama taimakon nan ba sai sun cuccusa abin da za su cuccusa. Wayayye ne da ya karatu ya san me yake zai gane ya farga, amma wanda bai waye ba da nan tuntunin an tafi da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah kiyaye mu. Kun gane bayanin? Allah ya ce wala yusaluna yawmal qiyamati amma kanu yaftaru. Lalle sai an tambaye su ran tashi alƙiyama dangane da abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya. To sai kuma Allah ya ba da bayani akan Annabi Nuhu, me ya faru?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Na'am.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiko Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin, ya zauna a cikin su shekara 1000 illa 50 ama, banda shekara 50, ma'ana shekara 950. Fa akhadhahum tufanu, sai tufanu ta kama su suka nitse, ma'ana Allah ya jarabe su da ruwan tufana. Fa ghariqu, suka nitse, wa hum zalimuna, suna wato azzalumai, ana nufin suna mushrikai, shirka da suka yi da Allah, Allah ya musu wannan azaba. Fa anjaynahu ashabas safina, muka kuɓutar da Nuhu. Lamirin anjaynahu yana nufin annabi Nuhu, wa ashabas safinati, da kuma waɗanda suke cikin jirgi, muka kuɓutar da su min al-gharqi, daga nitsewa, su ba su nitse ba. Ai ruwan tufanan da ya zo ai din nitsewa akai. Ai shi ruwa yana cikin abubuwan da Allah yake wa mutane azaba a duniya, shine Allah ya saki ruwa ai ta nitsewa ana mutuwa, ai ta nitsewa, dabbobi su nitse, mutane su nitse, a asarar dukiya, gidaje su rushe. Duka Allah yana yin wa mutane azaba da wannan. Waja'alnaha, muka sanya wannan as-safina, jirgin annabi Nuhu, ayatan, ta zama ibra, abin ɗaukan izina, shine ayatan lil alamina, ga talikai. Saboda ita wannan wato jirgin annabi Nuhu sai da Allah ya bata ta yi shekaru akan dutse, shekaru, hatta al'umman farkon wannan al'umma ta annabi Muhammadu sai da suka ga jirgin annabi Nuhu ya daɗe yana nan, rana da ruwa da komai Allah ya bashi a wurin, saboda ya zama ayatan lil alamina, aya ga talikan bayi masu zuwa. Da aka yi lissafi, duk wani abu da ya rayu a wancan lokacin, ba wani abun da ya saura banda wannan jirgin annabi Nuhu, komai ya mutu, ba bishiya, ba itace, ba wani ƙarfe, ba wani abu, komai sai da ya mutu. Sai wannan jirgin annabi Nuhun da yake Allah ya yi alkawari zai ajiye shi zuwa wani lokaci mai tsawo, shekaru masu tsawo, mudda madida. Ɗaya kenan. Wasu malaman suka ce waja'alna uqubatahum, sai muka sanya uqubar da muka yi wa mutanen annabi Nuhu saboda shirka da sabawa Allah da ƙin bautar Allah da suka yi da keta umarninsa da suka yi, muka sa ya zama abun lura ga talikan bayi.
Abdullahi dan Abbas yake cewa bu'isa Nuhun li 40 sana. Annabi Nuhu an aiko shi yana da shekara 40 a duniya. Yana shekara na 40. Wa baqiya fi qaumihi yad'uhum alfa sanatin illa 50 ama. Ibn Abbas ya ce dan shekara 40 yayi shekara 95, 90 da 950 yana yi, yana wa'azi. Ga shekara 40, ga shekara 900 da nawa da 50 yana yi. Haka aka yi. Ya ce to ba wannan ba, kaga shekara 1000 ba shekara 10 kenan. To bayan ruwan dufana, wannan yana magana ne akan lokacin ruwan dufana. Bayan ruwan dufana da Allah ya halakar da mutanensa, sai da ya ci gaba da rayuwa bai mutu ba sai da ya ƙara shekara 60. Shi kansa sai da shekara 100 a duniya. Bayan ruwan dufana sai da shekara 60. Allah ya ajiye wannan bawan Allah ɗin. Malamai suka ce rayuwarsa da ta da'awarsa in ka haɗe da rayuwar da da'awar shekara 1050. Shekara nawa? 1050. Haka lissafin yake. Mutum ɗaya ya shekara 1050. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Amma malam ku duba muhimmancin da'awa, muhimmancin wa'azi. Allah ya bar bawansa ya shekara 950 yana kira zuwa ga Allah. Malam karanta mana inna arsalna Nuhan. Ku ji abin da ya faru.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Tsaya a nan. Allah ya ba da labari ya ce, mun aiko wannan bawan Allah Nuh ɗin yana shekara 40. Ka je ka yi wa mutanenka wa'azi, ka yi musu gargaɗi kafin azaba mai raɗaɗi ta zo ta same su. Don Allah bai yanke musu hanzari ba. To amma da yake kafiri kafiri ne, bawan Allah ne shekara 1000 ba 50 yana musu wa'azi, amma ba su ɗauki wa'azi ba. Me ya ce musu malam?
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Ya musu gargaɗi ya ce ni mai gargaɗi ne gare ku mabayyani.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Kawai abin da suke yake buƙata su bauta Allah, su ji tsoronsa, su yi masa da'a.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Ba aikin banza za su yi ba, in suka yi Allah zai yafe musu zunubinsu, kuma Allah ya alkawari zai jinkirta su zuwa wani ajali musamman, wato wani lokaci ambatacce. Ga misali nan Allah ya bar annabin shekara 1050, amma tun da ba su yi ba Allah ya te musu jinkiri har shekara 950 ɗin nan ba su yi ba, sai Allah ya kawo ruwan tufa ne ya halakar da su. Na'am.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Gargaɗi yake musu cewa ajalin Ubangiji idan ya zo fa ba a jinkirtawa, da kuna sane baya jinkiri. In dai lokacin Allah ya zo ba jinkiri. Malam mutuwa ta zo ba jinkiri, in hasari ya zo ba jinkiri, duk abin da Allah ya sa masa ajali ya sa masa lokaci baya jinkiri. Na'am.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Sun ƙi ji, ya kai kuka zuwa ga Allah ya ce ya Ubangiji ni fa na kira mutanen nan dare da rana sun ƙi.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Kiran da nake musu ba abin da ya ƙara musu sai gudu, kawai tafiya suke su ta guduwa kawai, sun ƙi su saurare ni.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Sai yayi wa Allah bayanin rashin kirkin da suke masa, ya ce ba ma kin jin wa'azin ba, duk lokacin da ya zo yana musu wa'azi, saboda ƙiyayya da musulunci, ƙiyayya da addini, ƙiyayya da shari'a, sai su ɗauki yatsunsu da hannuwan sai su soka a cikin kunnuwansu. Ji dole yadda babu. Wannan bai isa ba, sai sun ɗauko kayansu su lulluɓe kansu, wai kada muryar Annabi Nuhu wai ta shige su wai kwata-kwata. Suka ci gaba da dogewa da girman kai, suna wulaƙanta annabin Allah.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Na ɗaga sauti na yi bayani da ƙarfi don su ji, amma ina.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Na canja uslubi, na musu a hankali, na musu a bayyane, na yi musu a ɓoye, na yi musu a bayyane, amma ina.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na ce musu ku nemi gafara Ubangijinku, wannan laifin da kuka yi na ƙin bina, na ƙin bin Allah, na ƙin jin wa'azi, ku nemi gafara Ubangiji ya fi muku, don shi mai gafara ne. Don Allah bai yanke musu hanzari ba. Ashe malam rabon ruwan dufa ne ba a sani ba. Mu je.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Gashi na ya taho. Ga ruwan kyautar da za a baku, ruwan sha da ruwan noma da ruwan dabbobi da ruwan arziki. Ku ɗauka ku yi amfani da shi kafin ruwan azaba ya zo muku. Allah zai sauka muku da ruwa daga sama kamar da bakin ƙwarya, ga albarka ga yawa. Sai kuma me?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Zai ƙarfafe ku, zai ƙare ku da dukiya da 'ya'ya. Mai ɗan adam yake nema? Amwalin wa banin, ya ba ku dukiya, ya ba ku 'ya'ya. An samu dukiya, an samu 'ya'ya, ba sai morewa ba. To ba wannan ba, zai ba ku arziki, kuɗi, gona, ku yi noma, ku samu ruwa, ku samu koguna, ku yi noma, ku samu arzikin cikin ruwa. Duk Allah zai ba ku in kun yi imani. Ka duba waɗannan mutane malam, su imanin ma aka tallata musu, sannan kuma da abun duniya. Ku yi imanin ku samu abun duniya. Amma da yake masu kunnuwan ƙashi ne, ba su ɗauka ba. Mu je.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Na'am.
وقد خلقكم أطوارا.
Wa'azi yake musu, wai ku ba kwa neman nutsuwa gurin Ubangiji, ba kwa neman wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe ku, ku ji wa'azi. Allah ya halice ku, duba yadda Allah ya halice ku mataki bayan mataki, amma ba za ku ji wa'azi ba. Ya daɗa canja wani usulubin kenan. Na'am.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Sai ya dawo musu ya ce wai ku ba ku ganin sama? Ba ku ga yadda Allah Ubangijin da nace ku bauta masa, ba ku ga yadda ya halicci sab'a samawatin tibaqa, wata kan wata, wata kan wata, sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, har guda bakwai. Yanzu wannan Ubangijin da ya wannan abun ba za ku masa bauta ba? Me ya faru?
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Yanzu ba ku gani ba ya sanya wata yana muku haske da daddare, da rana kuma gata rana ita ma ta haskaka ku. Haske na dare daban, haske na yinin rana daban, duka kuma sunansu me? Haske. Wancan na dare ba zafi, wannan na rana da zafi. Ba ku ga wannan mulkin Allah sarauta in ba shi ba waye sai? Kuma wasu halittu ne guda biyu, wata daban, rana kuma daban. Yace ke wata aikinki da daddare, rana kuma aikinki mai me da rana. Yanzu duk wannan bai isa ku je wa'azi ba. Aha.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Allah ne fa ya tsirar da ku daga ƙasa.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Asalin ku ƙasa ne, kuma sai Allah ya mai da ku wannan ƙasar.
Duk ɗan adam daga ƙasa ne, ai kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkan ku daga Adam kuke, Adam kuma daga turbaya ne. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dole ɗan adam daga ƙasa ya fito, kuma duk abin da ɗan adam zai yi ya gama, ina zai koma? Ƙasa. Na'am.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Ga ƙasa an muku ita shimfiɗa, kaga jirgi ya ta zura gudu a ƙasa, sannan ya sama kuma ya gudu. Kaga mota ta ta gudu, ka share awa nawa ka riƙe wuta kawai a flat kana tafiya. Bisatsa, shimfiɗa. Wannan ƙasar fa da kuke gani fa, a kiyama Allah zai sa mala'iku su naɗe ta kamar yadda ake naɗe tabarma. Allah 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 shine ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Sai me?
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Ga hanyoyi da za ku bi, hanyoyi daban-daban daban, ku shiga ta nan, ku fita ta nan, ku shiga ta nan, duk inda ɗan adam yake so ya je. Subul, wannan hanyar zai fac fac, duk inda za ku je, motocin ku su bi, dabbobin ku su bi, kuma da kafafuwan ku su bi. Allahu akbar. Na'am.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
To ya dawo wajen Allah yana kuka, sun ƙi yadda. Ce ya Ubangiji, duk abin da kace ne na yi, na yi musu iya wa'azin da zan yi musu, sun saba mini, sun je sun bi waɗanda ba abin da za su gada musu in ba asara ba. Ni dai na yi abin da zan yi. Kaga wannan summary ne na shekara 950 ɗin gaba ɗaya aka baka shi a nan. Allah, na yi iya abin da zan yi, sun ƙi su yadda. Ai malam, kafin ka samu mutane masu taurin kai irin mutanen Annabi Nuhu, wato za ka sha mamaki. Kuma mushrikai ne, su ne farkon bautar gunki. Duk inda kaga ana bautar gunki, to mutanen Annabi Nuhu su ne na farko. Haɗa Allah da wani. Dama mushriki yana da wahalan sha'ani malam. Mushriki ba ɗan binne binne, ɗan makale makale, ɗan race race, wanda bai yarda da Allah shi shi kadai yake yi ba, iya da wahalan juyawa wallahi. Yanzu ma duk abin da za ku yi ku gama wa'azin ku, in dai mushriki ne yana ji, shirkarsa zai tafi ya je. Ya fi yadda da ya binne binne, ya fi yadda ya je kira kabari, ya fi yadda ya je kira aljani, ya ƙi ya kira Allah ya kira kabari, ya ƙi kiran Allah ya kira aljani, ya ƙi kiran Allah ya je kira wani dutse, ya ƙi kiran Allah a je a bashi sunan nakin wasu abubuwan da bai san su bai ta kiransu. Gashi duk wa'azin da za a yi masa a nuna masa Allah ɗaya ne, amma ina. Sai ya ce me?
ومكروا مكرا كبارا.
Da kaji malam, wato bayan sun ƙi wa'azin sai suka kama makaru, makirci suka yi ta ƙulla masa, babban makirci, ana ta ƙulle ƙulle ya za a halakar da shi. Ya gaya wa Allah, Allah suna nan fa suna ƙulla mana, Allah ka mana maganin su. Malam, duk wanda ya dame ka, ka zuba shi a layin wa makaru makaran kubara. Ƙwarai kuwa, ka sa shi a wancan layin, ka ce ya Allah, yanda ka yi wa waɗancan mutane, ya Allah ni ma fa sun sa ni a gaba. Wa makaru makaran kubara. Sai suka dawo suna yi wa mutanen su wa'azi, suna ja musu kunne cewa kar ku yadda ku bi Nuhu. Me suka ce?
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Allahu akbar.
وقد أضلوا كثيرا.
Allahu akbar.
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wa qalu, suka ce wa mutanensu, kar ku yadda ku bar allolinku. Ka duba fa, Annabi Nuhu yana kira, yana cewa abu Allah shi shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Ashe ba su ma yadda cewa Allahn Annabi Nuhu Allah ba ne. Suka ce kar ku bar allolinku da kuke bauta musu. Wato suna da wani alloli Suna da wasu allolin da suke musu bauta. Nuhu yana ɓata wa kansa lokaci ne. Kar ku bar Wadda, kar ku bar Suwa'a, kar ku bar Yagusa, kar ku bar Ya'usa, kar ku bar Nasara. Waɗannan gaba ɗaya alloli ne nasu na mutanen Annabi Nuhu. Haba, ai ya sha wahala malam. Ka duba tsabar rashin hankali, kuma Allah ba ɗaya ba. Yi wallahi. La tazarunna alihatakum, ai kun ji ba cewa suka yi la tazarunna ilahakum ba. La tazarunna me? Allolinku, kar ku bar allolinku. Kar ku bar Wadda, Suwa'a, Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra. Allah ya rufe ya ce wa qad adallu kasira. Sun bata, sun batar da yawa. Ba abin da suke karawa azzalumai illa dalala, sai bata. Duk wanda ya bi wani gunki ba Allah ba ya bata. Duk wanda ya saki Allah ya kama wani Allah ya yi asara, bai ci sa'an zuwa duniya ba. Ka kama Allah ka mutu akan tauhidi, shi kadai shi zai maka, banda itace, banda gunki, banda rana, banda wata. Don ba wanda ya isa ya maka abin da Allah yake maka, babu shi. Sai me?
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا.
To kaji dufana ta taho.
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Allah ya ce kurakuransu da laifuffukan da suka aikata, uguriku, sai muka nitsar da su. Shi yasa Allah ya musu barin ruwa na dufana. Allah ya ce wa ruwa saki kanki, sama saki ruwa. Daman ba ta Allah ba ne? Ruwan da ke riƙe sake shi. Ruwa ba a taɓa yin ruwa a duniya mai yawa irin wannan ba. Ƙasa ma aka ce buɗe, duk wani idan ruwa a ƙasa ya buɗe ya ta bulbula. Allah fa mai yin abin da ya ga dama ne. Yanzu ko ambaliyar ruwan nan da aka yi a Maiduguri, ana ta nuna wani hoto. In kun lura a hoton fa, ruwan fa bulbula yake. Me alaƙar ruwan da ya taho daga kogi, ruwan da ya ɓallo daga kogi ya shigo? Ai shi wannan normal ya kamata a ce yana gudu ne. To amma sai ake nuna wani hoto, wallahu alam, bulbula yake ta yi. Ba rijiya ba, ba komai ba, ba wani bohol ya fashe ba. Wani abun Allah yake nufi. Daman fa akan ruwan muke, akan su muke. In Allah ya ga dama sai ya ce a sake shi. To wannan shine ruwan dufa na kenan. Sama ruwa, ƙasa ruwa, komai. Kuma kun san me? Duk duniya ne ruwan, hannan sai da ya zo. Duk duniya ba inda bai zo ba. Shine ake cewa ruwan dufa. Bayan Allah ya nitsar da su, kuma Allah ya ce aka shigar da su ‘yan wuta ne. Udkhilu nara. Mu je malam.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
To Annabi Nuhu ransa ya ɓaci. Ya Ubangiji, tunda abin da suka mana kenan shekara 950 muna ta abu ɗaya. Ya Allah, wannan ruwa da ka sake, ya Ubangiji, kar ka bar gidan wani kafiri ko da mutum ɗaya ne, gaba ɗaya ka tafiyar da su ya Allah, ka mana maganin su. Habba ya ce innaka in tazarhum, na'am.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Ka gani? Ya Allah, idan ka ƙyale waɗannan kafirai, na yi musu wa'azi, na musu faɗa, na musu duk abin da zan musu, ya Allah, idan ka ƙyale su, za su ɓatar da bayi ne. To wannan daman shine assignment ɗin kafiri, ɓadda mutane, ɓatar da mutane, su halakar da mutane har yi a kai lokacin da ba wanda za a samu sai fajiri kafiri.
Abinda burinsu kenan, kowa ya ƙi bauta Allah, fajirai su cika duniya, kafirai su cika duniya. Allah karka ƙyale su. Na'am.
رب اغفر لي ولوالدي
ولمن دخل بيتي مؤمنا
وللمؤمنين
والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi Nuhu kenan. Da ƙarshe sai rufe da addu'a. Malam, ka duba, bayan wannan gwagwarmayar bai manta da iyayensa ba. Kaga muhimmancin iyaye ko? Duk abin da matsayin da ka kai, duk ɗaukakan da kake da shi, kar ka yadda ka manta da iyayenka. Waɗannan mutanen guda biyu, da uwa da uban nan, babu canjin su fa, babu canjin su fa, ba ya su ba. Ya ce, ya Allah, ni ɗin ma mai wa'azin ka gafarta mini, ka gafarta wa iyayena. Allah jikan annabi Nuhu, ya yi duk abin da ya kamata yi malam. Da wanda ya shiga gidana, da wanda ya zo yake tafe tare da ni, wanda suka yi imani da shi kenan, mumini namiji da mumina mace. Allah, azzalumai kuwa kaka kare su da komai in banda halaka da tabewa ba. Ya rufe kawai, an gama zancen. Ya isar da saƙonsa, ya isar da manzancinsa, ya yi duk abin da ya yi. To inda za ka shiga Alƙur'ani, duk kisoshin annabi Nuhu gaba ɗaya da Allah ya kawo, to za ga irin wannan gwagwarmaya ya ta fama da waɗannan mutane kafirai masu wahalan sha'ani. To kai yau musulmi, kana tsammanin waɗannan mutane za su barka ka zauna lafiya? Wallahi ba za su barka ba. Ai manta tarihi muke yi. Aƙida ɗaya ce, su ɗin su ɗin ne dai. Duk inda za su takure ka, su cutar da kai, sai sun yi. Kai kana ƙoƙarin lallaba su, ka bi su, ka yi riƙo da su, ka musu kaza, ka musu kaza, su kuma suna neman kifar da kai. Mu je malam.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah ya ce muka kubutar da shi wa ashabar safinati, da waɗanda suke cikin wannan jirgi gaba ɗaya, waɗanda suka yi imanin da shi. Malam, ka duba adadin shekarun nan, ba su wuce cikin kwale-kwale ba. Ka gane kuwa? Duk wa'azin da ya gaba ɗaya, jama'ar da ta yi imani da shi gaba ɗaya, shekara 1000 ba shekara 50, a cikin kwale-kwale ya ɗauke su, ya tattara kayansa ya tafi. Mu yau ga munan muna wa'azi, masallaci ya cika har waje, amma ba mu gode wa Allah ba. Ina so ku gane wannan ni'imar da Ubangiji ya mana. Wallahi annabi, akwai wanda ya kai annabi fasaha, basira, ilimi, gogewa, aiki da hujja da garanti da tabbas? Akwai wanda ya kai annabi? Annabin Allah ya zo ya ƙari shekara 1000 ba shekara 50, gaba ɗaya wa'azin da ya gama yi ba wanda iya yadda da shi ya imani shi, adadin mutane tsiraru ba su ba irga su ba. Da ya zo ma zai tafi, gaba ɗaya zuba su a jirgin ruwa, kwale-kwale ya ɗebe su ya tuƙa ya tafi da su. Kai kuma yau ka zo malami mai wa'azi, mai karatu, mai kaza, mai kaza, ka cika masallaci, ka cika wajen masallaci, ka zo sallar juma'a duk an cika, ka zo sallar idi an cika, amma duk da wannan bai isa ka gode wa Allah akan ni'imar da Ubangiji ya maka ba. Waye kai? Don Allah waye kai? Ai mai da'awa yanzu in bai ce alhamdulillah ba, bai kamata wai ya damuwa ya damuwa. Ko mutum uku ne suka zauna a gaban ka, Allah sa musu albarka. Manzo Allah cewa an nuna mini wani annabi gaba ɗaya, gaba ɗaya wa'azin da ya ƙare a rayuwarsa gaba ɗaya mutum ɗaya ne yadda da shi. Mu ko yanzu ko a gidanka kai kalaci kalaci ka samu mutum 12 ai. Amma wannan annabi ne gaba ɗaya mutum ɗaya fa. Yace wan nabiyyu ma'ahu rajulani. Wani annabin gaba ɗaya a bayansa, wai kowane annabi ya zo da mutanensa suna biye da shi a kiyama, shi ko mutum biyu ne kawai a bayansa. Kai Yaya aka yi? Ce ga su su biyu ne suka yi imani da ni gaba ɗaya iya rayuwarsa. Yanzu kai kwaɗan ya sayi a islamiyyar kama mata nawa kake da su da almajirai, duk sun yarda da kai. Wata baiwa Allah ta bugun waya tana cewa malamin islamiyyar mu ya mutu, babu ɗa ba uba ba uwa ba kowa, bai da komai, ba wanda ya mai sadaka jariya. Mu ɗaliban islamiyya muna so za mu tara masa kuɗi, za mu yi masa ko makaranta ko za mu tona masa rijiya ko za mu masa wani abu, don Allah malam ya halatta mu yi masa. Na ce ƙwarai kuwa, ku je ku yi masa, kun taimake shi, bai da kowa sai wannan ɗaliban islamiyya, kuma kat ya faɗi ya mutu. Malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin yin sadaka jariya ga wani. Wasu sun tafi akan in ba ɗa ba ba wanda zai yi uba, bai yi uwa. Akwai wanda suka faɗi haka, su Imamu Shaukani Allah musu rahama da sauran malamai. Sheikh Jafar rahimahullah shi ma har ya bar duniya kan wannan fatawar yake. To wasu kuma malamai an tambaye su suka ce a idan an lura da wannan fatawar akwai kuntace wani abu na alheri, an matse shi, ya kamata a ce an buɗe shi. A cikinsu akwai Sheikh bin Baz, Allah masa rahama, mufti diyar Saudiya. Menene matse abu mai faɗi? Idan ka ce idan mutum ya mutu sai ɗansa ne kaɗai zai mai sadaka jariya, abokinsa bai zai masa ba, yayansa bai zai masa ba, ƙaninsa bai zai masa ba, amininsa bai zai masa ba, waye bai zai masa ba, kaga ai ka matse ƙofar yin alheri da yawa. Amma in ka ce abokinsa zai iya masa, kaga abokinsa zai gina masa makaranta, ya samu lada, an samu faɗaɗa, sannan al'umma sun amfana. Yayansa ma zai iya masa, ƙawarta ma za ta iya mata, maƙocinsa ma zai iya masa. Wannan fatawar ta fi yalwa, ta fi faɗi. Sai suka ingantar da wannan fatawar sama da wannan. Ni kaina fatawoyina da nake bayarwa a da ina kan wannan ra'ayi na cewa ba wa laysa lil insani illa ma sa'a, ba wato ba wanda zai iya yi wani abu in ba ɗanka ba. To amma bayan na karanta wannan fatawa sai na fahimci cewa tana da yalwa, tana da faɗi, tunda kuma malamai sun faɗe ta, to ya kamata mu gaya wa mutane. Wasu daga cikin malamanmu Allah ya musu rahama taimake su, suka nabbahar da mu cewa wannan fatawar ta fi, musamman a wannan zamani, a ce da daɗi a ce ka mutu abokananka su haɗa ma kuɗi su gina ma masallacin juma'a, kaga ai zai kyau. Wani wallahi malam ƴaƴan nasa ba za su yi masa ba, amma abokinsu sai mai. Amma in an ce abokinka bai zai ma ba fa, kaga ai an wannan falala a rasa ta. Kun fahimta? To Allah shi ganar da mu. Ubangiji muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa kuma ya sa mu cika da imani. Ina jin sai kisa Annabi Ibrahim za mu tashi ko? Eh, insha Allah wani sati sai mu tashi kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.